Kullum ranar Allah kafin rana ta faɗi za ka samu abin da za ka ci. Komin rashin daɗinsa, kafin dai rana ta faɗi za ka samu abin da za ka sa a bakinka. Amma sahabbai, Abu Huraira ta ce da mu da Ahlus Suffa, wayannan mutanen da suke zaune a masallaci ba su da abinci. Ta ce wallahi mutum zai faɗi a ƙasa yana birgima tsaban yunwa, ba zai iya ce abin ba, kuma yunwan ta masa tsanani, sai dai rinka birgima, in wani ya gane ya zo ya bashi. Ya ce na taɓa ina haka na faɗi a ƙasa ina birgima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani sai ya murmushe ce, "Ya Abahir, Abu Hurairah, yunwa ko?" Ya ji kunya, sai ce, "Zo mu je gida." Ya ɗauke suka je gida. Shi ma lokacin ya san a gidan ba abinci, amma mu je ne ko za a samu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam din yana so. Sun je gidansa, sai ya tambaya ce akwai wani abu? Sai aka ce eh, akwai nono. Sai aka kawo dan madara haka a yar tasa. Sai ce na sadaka ne ko na kyauta? Aka ce kyauta ne aka kawo. Abu Hurairah ya ce idan sadaka aka kawo sai aika mana mu ci, shi baya cin sadaka. Idan kyauta ne to shi ma zai taba sai sama mutane. Sai ce to ga madara nan. Abu Hurairah yana sauri ya karɓa, sai ce a'a, je ka kira jama'a. Abu Hurairah ce fa wajadtu fi nafsi, sai na ji ka gaskiya ban ji daɗi ba wannan yanayi da aka gani, a bar ni isha, za a zo a kawo jama'a, ba waye zai shi nawa ne wannan, a bar ni mana in shanye ni da dai ni aka kira yanzu. Je ka kira yan uwanka duk wannan da suke kwana a masallacin nan. Sai je kira su, umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aka zo kira su, aka ce ku yi layi. Sai manzon Allah ya miƙa musu, bismillah, ya sa hannunsa a ciki mai albarka, sai ya miƙa ce a fara sha. Aka yi layi. Abu da yana leƙawa yana gani yaya wani mun kare ya sha, kare ya haɗama, shi ya zo bai samu ba. Ana ta sha, ana ta sha. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ciki yasa madaran bai ragu ba har aka gama, kowa ya gama shansa. Sai ya ce karɓa kai kuma ka sha. Ya karɓa ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, saboda ka san mutum ya daɗe yana jin yunwa kuma ya samu madara.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya miƙa ci ya ƙara, ya ƙara, ƙara, ya ƙara, ya ga madara ba ta ragu ba. Ce wallahi ya Rasulullahi la ajidu lahum maslakan, ba inda zan saki, ko ina ya cika, ya ishe ka, ya ishe ni, ya ishe ka, ya ishe ni. Sai ce to kawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sha, sai riƙa wa mutanen gida. Kaji yadda ake haƙurin rayuwa. Mutum yana jin yunwa amma ba zai iya faɗa wa kowa ina jin yunwa ba. Bai da kaya ba zai iya cewa wani bai da kaya ba. Amma mu yanzu kowa muna jin yunwa, muna ba mu da kaza, ba mu da kaza. Wallahi kai ka ce arzikin mu Allah ya rataya a hannun wasu ne ko akan gwamnati. Duk wanda kaga baka samu ba, Allah bai rubuta dama naka ba ne. In Allah ya ce naka ne, ba wanda ya isa ci. Allah ya riƙe ne ya ce dama kar ya zo hannun mu saboda halin mu. Saboda haka ba naka ba ne, inda naka ne da ka karɓa.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa wannan ya zama mana darasi. Fa'ida ta gaba ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallah ba a rufe kafaɗa ba in dai kana da hali. Shekul Islam Taimiyya ya ce wannan yana ɗaya daga cikin laduban suturce al'aura na sallah. Laduban suturce al'aura na sallah a cikin sallah. In a wajen sallah ne ai mun karanta cinya ma in ka buɗe baka yi laifi ba, ballantana ka faɗa. Amma in a cikin sallah ne, in ka buɗe cinya ka yi laifi kuma sallar ka bata yi ba. To nan sai muka ji ƙari da ƙirjinka har zuwa kafaɗarka, duk wannan ka rufe su idan ana sallah. To amma wannan hadisi ya sa malamai sun saba. Sha wannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kar mutum yayi sallah ya bar kafaɗarsa a buɗe, shin yana nufi sharaɗi ne daga cikin sharuɗan ingancin sallah sai an rufe kafaɗa, ko kuma a'a mustahabbi ne? A'a, bi ma'ana ana so ne, cika ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ce kar a yi sallah ba a rufe kafaɗa ba. To wanda ya sallah ya bar kafaɗar a buɗe kuma yana da hali ba, sallar ta yi ko ba ta yi ba? To shine malamai suka yi saɓani kashi biyu. Jumhurin malamai mafi yawa, wanda shine masabar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, shine sallarsa ta yi a haka.
Fata an fahimta. Duk wanda ya sallah da singileti bai rufe ba, duk wanda ya sallah da zani bai rufe sama ba, sallarsa ta yi a haka tunda ya riga ya rufe inda aka ce wajibi a rufe ɗin nan. Amma za a rage masa ne daga makin adadin abin da za a bashi a sallah, amma sallar ta yi. Ina fata an fahimta. Idan wanda ya sa sutura zai iya ya ci A, ya ci B, to shi wannan zai ci pass ne kadai. Ina fata ana fahimta. To amma mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal da shi da waɗansu cikin malamai shine tun da wannan hadisi ya zo ya ce kar mutum ya yi sallah alhali kafaɗarsa tana buɗe, to duk wanda ya sallah ya buɗe kafaɗarsa alhali yana da kayan da zai sa ya rufe kafaɗar, sallarsa ba ta yi ba. An fahimci kowa yadda ya fahimci hadisin? To amma wasu daga cikin malamai sun yi tarjihin ra'ayin jumhurin malamai cewa sallar ta yi, amma ladanta ne ya ragu. Saboda in ka haɗa hadisan guda biyu, hadisin Abu Huraira da ya hana da hadisin Jabir da ya ce ka ɗaura a kan kunkuminka, inda in an ɗaura a kan kunkumi bai yi ba, ai annabi ba zai ce a yi ba. Duk wanda ya ɗaura a kunkumi kuma ai bai da komin da ya rufe ciki, ya rufe ƙirji, ballantana kuma abin da zai rufe kan kafaɗa. An fahimta? To sai suka ce hadisin Abu Huraira yana nufin wato karahatu tanzih ne, an hana ni. Hadisin Jabir kuma yana nufin ijza, mutum ya hakan sallar ta yi. Ana ganewa ko? Fa'ida ta gaba ita ce wannan magana da muke duka akan namiji ne ko har da mace? Shin idan mace ta yi sallah da hijabi kaɗai, ba ta sa komi ba, sai ta ɗauko babban hijabinta yana jan ƙasa sai ta rufe, ta yadda wani in ya hango ta a waje ba zai san ba ta sa komi ba, amma a ɗakin ta take, sai ta sa ta yi sallar ta a haka ba komi a ciki, amma ta rufe ko ina, sallar ta ta yi? Malamai suka ce sallar ta ta yi, in dai abin da aka ce ta rufe duka ta rufe, amma a ciki bata ɗaura komai ba, shikenan sallar ta ta yi. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ma mace bai kamata ta yi sallah ba da tufafi ƙwaya ɗaya. Mafi karanci shine ta yi sallah fi dir'in wa khimar, ta sa mayafin daban, ta sa na ta ciki kuma, ko riga ko jallabiya ko abaya, an gane, ko skirt ko wani abu a ciki, sannan kuma ta kawo hijabinta ta sa khimar kenan. Amma ita ma kamar yadda malamai suka ce ya halatta idan ta yi sallah, sallata ta yi. Kamar yadda Ibn Usaimin yake cewa ya juzu an yakuna thawbul ladhi ala al-mar'ati wa hiya tusalli thawban wahidan. Ya halatta mace ta yi sallah ko da tufafin ƙwaya ɗaya ne, li'anna sharta huwa satrul awra,